Da manzon Allah wahayi ya fara zo mai, abin da ya fara yi bai gaya ma kowa ba, sai ya zo wajen Nana Khadija ya gaya mata. Ita ce abokiyar shawararsa. Ita da kanta ta ce, na tabbata Allah bai kunyata ka saboda kana kaza, kana kaza, kana kaza na ayyukan alkhairi, wanda ka wannan Allah bai kunyata shi. Annabta ce, mala'ika ne ka gani ba aljani ba. Saboda haka mata abokan zama ne tsakaninmu da su, a girmama su, a mutunta su. Ba daidai ba ne kana da matarka a cikin gidanka ya zama wani sirrinka sai dai ta tsince shi can garga ko a wajen wani, ba a wajenka ba, ba ta ji abin a bakinka ba. Abokan shawara ne, a girmama su, a mutunta su, a kula da su. Muna zuwa ga haƙƙinsu akan haƙƙinku a kansu. Manzo Allah sallama ya zauna da Nana Aisha radiyallahu anha, ya aure ta, ta tare tana da shekara 9. Kaga kamar bata wuce wasan ƙasa ba ai a wannan shekaru. To saboda manzo Allah ya daidai da ita, ga shekaru ne 50 har da wani abu, ga annabta, yawan su duk wuta za su je. Saboda haka ba yawan su duk wuta za su je. Saboda haka ba kowane laihi da suka yi muku za ku riƙe ba, ku yi haƙuri. Manzo Allah sallama ya zo a hadisi ya ce mutumin duk da ya jure ma baƙin ciki ko wata kalima ko wani aiki na mata ta mara daɗi da ta yi mai, Allah zai kankare mai zunubi miliyan 2. Ya miliyan 2, sannan ya ɗaukaka shi daraja. Banda wannan, duk gashin jikinsa komi yawansa, Allah zai rubuta mai ladan ibada shekara ɗaya. Da gashin kanka da na ko'ina na komi yawansa, Allah zai rubuta ma ladan ibada shekara guda cikakka karɓaɓɓa. Abin nan da ta yi ma kaji kamar ba ka yi hankuri, ka hankuri, to sakamakon ka kenan. Sannan manzo Allah yana cewa ban taɓa ganin masu raunin hankali ba suna yawo ko suna wasa da hankalin mai hankali ba kamar mata. Yace la sabra anhunna wala khayra fihinna, yaglibna al-karima wa yaglibuhunna al-la'imu, fa ana uhibbu an akuna karima. Manzo Allah ya ce ban taɓa ganin masu raunin hankali da ke wasa da masu nunannin hankali ba kamar mata. Ka san saboda raunin hankalinta ko shaida za ta bayar, mace biyu ko sun kai 1000 matsayin namiji guda suke. Saboda in ta mance ita wagga wagga ta tuna mata. Ya ce ba alkhairi tare da su, amma kuma ba a iya haƙuri a zauna babu su. Hausawa ma na cewa in kun yi yawa, in babu ku Ba gida, in kuma kun yi yawa
ba gida. gida ya ɓaci.
Nasi ne. Saboda haka ya ce sukan rinjayi karimai, amma 'yan iska sai su hi ƙarhinsu. In kana neman mace inda ta yi faɗi bai mata. Ya ka zauna haka sai a zauna lafiya ya ga rayuwa. Wannan kenan. Sannan ka sani amana ce da Allah ya sa a hannunka. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Malami kake, namiji kake, hankalinka ya fi nata, abubuwa da iri-iri. Saboda kai ta haƙuri ga abubuwan da za ka gani gare ta, balle ƙaramar yarinya da yanzu ne za ta koyi tarbiyya, kuma duk abin da ka tarbiyyance ta a kan shi, a kan shi za ta rayu. Kuma in yarinya ta zo gidanka tana amarya, ka ba ta haƙƙinta yadda ya kamata. Sannan in ta yi abin da ba daidai ba, kar ka ce don tana amarya ba za ka yi magana ba. A'a, in ka ce don tana.